Ga wata ‘yar uwa makwabciyarmu, aka yi mata aiki, aka bar almakashi a cikinta. Ta yi wata da watanni tana ciwon ciki, ba a san me yake damunta ba, har sai da tukuna aka je aka yi scanning, aka ga almakashi ne a cikinta, an yi tiyata an bar mata. Aka zo kafin a ranar ana shirin a sake buɗe cikin a fitar da shi, ta rasa ranta, ajalinta ya sauka. Ya ce yana da tambaya, ya ce shi ma'aikacin asibiti ne, yana shugaba a wurin, sai wani yaro ɗan koyon aiki, sai na ce ya yi allura, sai ya ba da overdose ta diazepam injection, ya yi wa wata yarinya, sai da ta yi kwana 3 tana bacci, sai bayan ta tashi sai ta koma bacci, bayan ta tashi sai ta rasu. Shi ne nake tambaya, wane hukunci ya hau kaina ko wanda ya allura? Na farko, idan cewar wannan ɗan koyo ne, wajibinka idan zai yi, ya yi a gabanka. Saboda haka yayin da zai alluran nan, ka ce ya nuna maka, ka gani, ka ga dose ɗin da zai yi, ka gani dose ɗin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne. Saboda haka a cikin wannan a bayyane akwai sakaci daga ɓangarensa wanda ya yi. Don haka su da suka yi tarayya akan wannan, su abinda aka yi mata na alluran nan a zahiri shine sababin rashin ranta. To wanda yake a cikin wannan kuma, wanda ya sabbaba ta hanyar likitanci, wanda yake duk wani wanda ya yi aikin, ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi likitanci alhali bai sani ba, a ma'anar hadisin, a lafazin nasa ya kwanta min, amma ma'anarsa shine zai yi lamunin dukkan abin da ya yi. Bi ma'ana za a ɗora masa nauyin abin da ya salwantar, in rai ne, in ma gaba ce, zai biya diya. Saboda haka a cikin wannan ba za a ce sun yi kisan ganganci ba, amma sun yi kisan kuskure wanda su suka sabbaba. Don haka za su biya diya, kuma su su biyu za su yi azumin kafara. Kowa ya yi kafara, ba raba ta za su yi, ita kafara ba a raba ta. Idan da mutanen gari guda za su haɗu su kashe mutum ɗaya, kowannen su sai ya yi kafara ta azumi 60. Saboda haka za su yi azumin kafara, shine azumin 60 yauman mutatabi'aini, a jere ba tare da yankewa ba. Kuma sai a kula a cikin irin wannan. Rashin kula da waɗannan ƙa'idodi na shari'a shine yake sanya ma'aikatan asibiti suke sake, wani lokaci saken da zai kai ganganci, kamar yadda ya faru ga wata ‘yar uwa makwabciyarmu, aka yi mata aiki, aka bar almakashi a cikinta. Ta yi wata da watanni tana ciwon ciki, ba a san me yake damunta ba, har sai da tukuna aka je aka yi scanning, aka ga almakashi ne a cikinta, an yi tiyata an bar mata. Aka zo kafin a ranar ana shirin a sake buɗe cikin a fitar da shi, ta rasa ranta, ajalinta ya sauka. Amma duk lokacin da take ta ciwon ciki, maganin ulcer ake ta bata, wai ana cewa ulcer ne. Ma'aikatan asibiti, ai kuna da ƴan uwa da abokai da suke zuwa Saudiya suna aikin asibiti, su gaya muku irin yadda al'amarin aikin likitanci yake a Saudiya. Idan mutum ya yi ganganci, in mutum wani abu waƙi'a ta same shi, na farko dai tukuna dama daga zarar irin wannan abin ya faru, duk waɗanda suke a wannan unit ɗin kurkuku za su tafi, kurkuku za su tafi. Wanda aka gano kan cewa shine sanadiyya ba zai fito daga kurkuku ba sai an ajiye diya kamilan riyal 100,000, sai an ajiye ta sannan za a sake shi, sannan kuma ya tafi ya je ya haƙƙin Allah na azumi, wannan tsakaninsa da Allah. Saboda haka ya kamata a kula. Bismillah ar-rahman.
أعوذ.